Turƙashi, al'umma sun dawo da maganar jarumi Adam A. Zango ɗan Yacakal a dangane da furucin da ya yi a kwanakin baya kan cewar ya fi dukkanin wani wanda ya kasance a arewacin Najeriya suna da kuma ɗaukaka. Wanda a yanzu haka al'umma sai suka fara fitowa suna mayarwa da jarumin na masana'antar Kannywood raddi wajen ganin cewa ya kamata a ce ya san abin da yake yi. Menene dalilin da ya sa sai yanzu al'umma suka daɗa ankara da maganar Adam A. Zango bayan da maganar ta daɗe da yi? To sai dai a yanzu da shi kansa Umar a da shi kansa a wannan jarumi Soja Boy wanda ya fito ya yi wannan al'amari na biɗala, ya fito shi ma yana nuna wa duniya cewa ya yi suna, sunan da ya fi ƙarfin Kannywood. Sannan ne sai aka ɗago da maganar Adam A. Zango ta cewar shi ma ya taɓa cewa ai dukkanin arewacin Najeriya duk wani wanda yake mai ɗaukaka sai dai fa ya biyo bayansa, wato dai a duniya dai an fi sanin sunansa. Wanda a daidai wannan lokaci shi ma Soja Boy sai ya fito ya yi amfani da wannan damar tasa na cewa ya fi ƙarfin 'yan Kannywood duka baki ɗayansu. Wannan magana da shi kansa jarumi ya yi, wato da ya Soja Boy, lallai haƙiƙa shi ma ta jawo mai cece kuce yanayin yadda har aka tuno da tsohuwar maganar jarumi Adam A. Zango, wanda har aka haɗa maganganun waje ɗaya, wanda sai aka tarkato kan waɗannan mutane guda uku bayan Adam A. Zango, bayan kuma shi kansa Soja Boy. Aka ɗauko Ahmad Musa, babban shahararren ɗan ƙwallon ƙafa na Najeriya wanda yake ya taka leda a kulab-kulab, manya-manyan kulab-kulab na ƙasashen waje, wanda kuma yake haifaffen jihar Kano ne, kuma ɗan asalin jihar Kano ne, kuma ɗan arewacin Najeriya ne, wanda kuma a duniya kusan babu inda bai taka ba ƙwallon ƙafa ta kai shi. Wanda sai kuma aka ƙara ɗauko shi kansa babban jarumi a masana'antar Kannywood, wato dai jarumi Sarki Ali Nuhu, wanda jarumi Sarki Ali Nuhu jarumi ne wanda yanzu haka shine nan yake da riƙe da kujerar gabaki ɗaya a harkoki irin na fina-finai na Najeriya baki ɗaya, ba wai iyakacin arewacin Najeriya ko kudancin Najeriya ba. Wanda shine nan wanda Bola Ahmed Tinubu ya baiwa shugaban masu tace fina-finai na Najeriya baki ɗaya. Wanda sai aka ɗauko shi aka jona shi da Adam A. Zango. Sannan kuma an san dai da cewa Ali Nuhu ba wai iya harka ɗaya ke ba, shi ma yana producing na fina-finai kamar dai yadda shi kansa jarumi Adam A. Zangon lokaci zuwa lokaci yake producing na fina-finai, sannan kuma yake fitowa a jarumi ta kowanne fuska. Shi ma Ali Nuhun yana haka. Sannan kuma Ali Nuhu shine nan ake ganin ma ubangidan Adamu Zango, wanda kuma duniya ta riga da ta san Ali Nuhu ba kaɗan ba, wanda har sai da aka sa mai ma sarki a masana'antar Kannywood tsabar ɗaukakarsa da sunansa da ya samu a cikin masana'antar Kannywood ɗin da farin jininsa, wanda hakan ta kai ta kawo har ya kai kawo ga ana kiransa da Sarki Ali Nuhu. Wannan al'amari ya zama cewa Ali Nuhu babban mutum ne a cikin masana'antar Kannywood ɗin. Daidai yanzu kuma Ali Nuhu matsayinsa ma ya wuce iya masana'antar Kannywood, sai dai a kira sa da shugaban tace fina-finai na Najeriya baki ɗaya. Sai aka ɗauko ɗaukakarsa sai aka jona ta da ta Adamu Zango, mai kirarin ganin cewa ya fi kowa ɗaukaka a arewacin Najeriya, duk da cewa mun riga mun san shi ma jarumi Ali Nuhu a ɗan asalin Najeriya ne, sannan kuma ɗan arewacin Najeriya ne. Lalle babu shakka sai aka ɗauko shi aka jona shi da Adam A. Zango, wato shi Adam A. Zango da kansa da kansa yi wa kansa alƙalanci akan wannan lamari. Da kuma daga bisani sai aka ɗauko shi kansa babban shahararren mai kuɗin nan, wato dai Aliko Dangote, wanda kowa da kowa ya san wane ne Dangote. Sannan kuma ba wai iya nan ƙasar ba, dukkanin waɗansu ƙasashe na waje kusan ɗaiɗai ne inda ba shi da branch na dukiyarsa. Wanda Dangote Allah ya mai tarin dukiya wanda shi kansa bai san iya adadin dukiyar da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya bashi ba. Da kuma dukiyoyin nasa da kuma irin shagunansa da irin abubuwan da yake da su da ma'aikatu da kamfanonuwa, shi kansa yanzu ba zai iya irga maka adadinsu ba. Sai dai kawai Dangote ya kasance shahararren mai kuɗi kuma shi yake juya dukiyoyinsa ta hanyar manajojinsa da ya naɗa. Lallai babu shakka wannan ya tabbatar da cewa Dangote ya yi sunan da ba a zato ba kuma a tsammani. Ɗaiɗai ƙasar da zaka je ka kira Dangote baka ji sunansa ya je can ba. Duba da yanayin yadda ake amfani da abubuwan da yake sarrafawa a matsayinsa na babban ɗan kasuwa sannan kuma babban mai kuɗi a Afirka baki ɗaya, wanda an yi ittifaƙi a duk duniya baki ɗaya Dangote sai da ya zo na bakwai a ɓangaren kuɗi. Kaga kenan Dangote ya yi sunan da za a ce ya shahara da ba za a haɗa shi da wani ba. Kuma Dangote shahararren mai kuɗin nan ya kasance ɗan Najeriya ne, sannan kuma ɗan arewacin Najeriya ne, sannan kuma arewacin Najeriya yana cikin gunduma ta Kano. Shi asalin ɗan jihar Kano ne. Kaga kenan Dangote shi ma yana ɗaya daga cikin 'yan arewacin da Adam Zango ya fi suna. Lalle babu shakka a nan ɓangaren dai an kashe bakin tsanya. Adam Zango sai wa kansa alƙalanci.
Sai dai kuma shi ma Adam Zangon za mu kawo muku nasabarsa da kuma cancantarsa a ta Hausa a ɓangaren Hausa fim, har da yake ganin cewa ya fi Ali Nuhu ɗaukaka, ya fi Ahmad Musa, sannan ya fi Dangote ɗaukaka da kuma sauran waɗanda suke maɗaukaka a arewacin Najeriya. Shi dai Adam Zango jarumi ne shi ma a cikin masana'antar Kannywood kamar kowa, sannan kuma yana ɗaukar nauyin fina-finai a cikin masana'antar ta Kannywood, sannan yana fitowa a bidiyon waƙoƙi, sannan kuma yana yin acting ƙwarai da gaske a kowace fuska. To jarumi Adam A. Zango yana da farin jini daidai bakin gwargwado a arewacin na Najeriya da ma kuma ƙasar baki ɗaya. To lallai babu shakka, amma kuma ba yi da wani mukami a cikin masana'antar ta Kannywood, saboda ya kasance shi artist ne a cikin masana'antar ta Kannywood. Amma kuma shaharar Ali Nuhu da ɗaukakar sa ta kai an bashi wani babban mukami a cikin ƙasar ta Najeriya. Nan shi kuma Dangote matsayinsa da ɗaukakar sa ta sa yanzu haka gwamnatin Najeriya ma maganganunsu take ji. Shi kuma Ahmad Musa, saboda irin iya bal ɗinsa ya sa ya je ya taka leda a wajen manya-manyan kulab-kulab. To sai dai kuma idan mun dawo gida, maganar wannan bawan Allah, wato shi kansa Soja Boy, lalle babu shakka Soja Boy ya yi maganganu da dama, sannan kuma abubuwan da Soja Boy ɗin ya yi ana ganin cewa ya kamata a fassara su. Lalle babu shakka da yake nuna cewa shi maɗaukaki ne kuma yana da babbar ɗaukaka tari, ba wai ƴar ƙarama ba. Ya kasance Soja Boy ɗin yana cika baki ne, duba da Adam A. Zango ma da ya yi hakan, ga irin hujjoji da dalilai kuma da aka kawo mai wajen ganin cewa ya maza maza ya gyara kalamin bakinsa, domin kuwa abubuwan duk da yake faɗa ba gaskiya ba ne. Lalle babu shakka Adam A. Zango yana da kyau a ce ya duba ya kuma farka, ya daina, idan ma bacci yake ji ya goge idonsa ya farka ƙwarai da gaske, ya kalli waɗannan mutum ukun, sannan ya yanke shawara kuma ya alƙalanci. To yanzu kuma sai Soja Boy. Soja Boy mun san da cewa idan muka ɗauki Adam A. Zango muka ɗauki Soja Boy, ba wa kowa ne ma ya san wane ne Soja Boy ba. Soja Boy dai ya yi cika baki kuma ya yi ƙirarin cewa duk wani jarumi a masana'antar Kannywood kallonsa yake fes ta fannin ɗaukaka ko kuma wani ɓangare na kuɗi. Yana da kuɗin da ko da location aka je shine ne yake ciyar da 'yan location ɗin abinci, kuma bai taɓa buƙatar wani jarumi don ya kira sa zai yi mai fim ba ya ce wai yana buƙatar ya bashi wani abu. Ya ce bai taɓa ba, hasali ma shi yake kama otal da kuɗinsa ya zauna kuma a yi fina-finan duk da za a yi, a dawo gida a kuma ci gaba da mu'amala. Ya ce kuma don hakan ne ma, saboda ba kowane jarumi ya san zai iya ɗaukar kuɗi ya biya shi ba, ya biya shi ya a ce ya biya shi guminsa ba, ya sa ba kowane jarumi ne yake karambanin kiransa ba, domin kuwa ya wuce yadda duk ake tunani. A daidai wannan lokaci dai da ƙura ta ƙwalto a cikin masana'antar ta Kannywood, ana ta neman Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya kawo ruwan kashe ta, saboda duk inda masifa take ba ta da daɗi. Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya kiyaye mu da irin wannan al'amura da ake yi na yau da kullum. Ma haƙiƙa gaya wa Soja Boy gaskiya yana nema ƙilu ta jawo bo, duba da yanayin yadda yake ta fitowa yana ɓaramɓata ma. Allah Ubangiji ya shige mana gaba, Allah Ubangiji ya duba mu, don kuma ya kare mu daga dukkanin aikata sharri irin na shaiɗan. Allah ya kare mu ya tsare mu. Ku ci gaba da yi mana comment da liking. Kannywood TV ta ku ce masu sauraron.